يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله لعلكم تفلحون.
واذكروا كثيرا.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
نعم.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan fasbutu, idan kun haɗu da wata runduna ta kafirai a wajen yaƙi, fasbutu, ku tabbata. Abin nufi ku tsaya da dugaduganku, a yi duk abin da za a yi, kar ku gudu, kada ku ja da baya. Idan har mutum zai gudu, ya zanto gudu ne na canza salon yaƙi, na canza dabarar yaƙi. Amma in ba haka ba, in mutum ya gudu ya yi laifi. Fasbutu, ku tabbata inda kuke. Sannan kuma wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabota a gobe kiyama. Lafazin kaseeran suka ce asalin sana'at ne, man'ut dan an shafe shine masdar. Wazkurullaha dhikran kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah ambato mai yawa dan wato ainihin ku rabauta. Abin nufi tabbata a wajen yaki, ɗauruwar zuciya da kulluwar himma da niyya kan cewa babu gudu babu ja da baya, ɗaya ne cikin sababban nasara. Sannan abu na biyu kuma shine zikrullahi, ambatan Allah. To shine waɗansu malamai suka ce me ake nufi da ambatan Allah? Waɗansu suka ce bil qalbi, wato ku rinka ambatan Allah a zuci. Waɗansu suka ce bil lisani, ambatan Allah da harshe. Waɗansu malamai suka ce a'a, aljam'u bainal qalbi wal lisan. A zuci ku rinka tuna cewa in kun samu nasara daga Allah ne, in kun sami wani tangarda kuma to shi yaso jarrabe ku. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Bakin ku kuma yana kabarbari kuna ambatan Allah din. Da zuci kuna tuna da Allah, da baki kuna ambatan Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin sababba na cin nasara a wajen yaki. Wadhkurullaha kaseeran, kuma ambatan ba wato in za ku yi, ku yi shi da yawa. Sai malamai suka ce wannan ke nuna girman zikiri a matsayin babbar ibada take ibadoji, domin zikiri shine shugaban dukkan wata ibada da ake yi da baka, irin yadda sallah ita ce shugaba na dukkan wata ibada da ake yi da gabbai. Shi yasa da zikiri da sallah ba a yafewa mutum so ko a filin yaki ko ana cikin yaƙin, ballantana kuma a halin zaman gida. Tunda kaga akwai sallar tsoro da Ubangiji ta'ala ya siffanta yadda za a yi, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'ak wa liyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu ila akhir al-aya. Kaga za a yi. Sannan kuma ga abin nan, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ma'ana ko ana cikin yaki sai an yi sallah, ko da ba a samu sukunin ayi ruku'i ba, ko da an kasa yin sujada, ko da an kasa fuskantar alqibla, ana yin yaƙin, ana harbe harbe, amma ana sallah. Za ka kwatanta a cikin zuciyarka, ka yi kabbara Allahu akbar, ka yi karatun Fatiha, ka yi kwanto, ka yi jaki, duk ana cikin sallah din. Ana cikin yaki, kana harbi, Allahu akbar, kana kaddara ka yi ruku'i. Bayan ka gama sami Allahu liman hamida, duk fa aure ɗaya kake fa, ko a kwance, ko a ɓoye, ko a ƙarƙashin kwalbati, ko a ƙarƙashin wata itaciya, ka kwanta sanan ka fito sanan, duk ana, ko ka fuskanci alƙibla ko baka fuskanci alƙibla ba. To kaga wannan sallah kenan ba a yafe ta ko ana cikin yaki. To haka zikiri ma, idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ko ambaci Allah ambato mai yawa, wato ainihin dan ku rabauta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga Salim ibn Nadr maula Umar ibn Ubaidillah wa kana katiban lahu. Kataba ilayhi Abdullah ibn Ubay Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhuma fa qara'atuhu inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha, a ɗaya daga cikin waɗansu kwanaki da ya haɗu da abokanan adawa a wajen yaƙi, in tazara hatta malaka shams, bayan an fita filin yaƙi Sai manzon Allah ya jira har sai da rana ta bar tsakiya. To kaga kenan yana daga cikin ladabin yaki ko jihadi in an fita. Rana ta take ba a fara yaki ba, to kar a fara. Sai fa in kun fara da safe ne har rana ta take, wannan ba yadda kuka iya. In ba su suka janye ba, ku ba za ku janye ba. To amma ba ku riga kuka fara ba, rana tana dab da zuwa tsakiya, to ba za a fara ba har sai rana ta bar tsakiya. Da rana ta bar tsakiya, sun maqaba fil nasi khatiban, sai annabi ya tashi yake wa sojoji huɗu ba. Qala, ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al adu, ku daina gurin Allah hada ku da abokanan adawa, ku daina wannan gurin. Wa sallallahu al afiya, ku nemi Allah waraka, ku nemi Allah tsira. Fa idza laqitumuhum, amma in kun ci karo da su, fasbiru, to ku yi haƙuri, kar ku gudu, ku tsaya ku daure. Wa'lamu anna aljannata tahta zilal as-suyuf, ku sani cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi. Eh, a nan aljanna take ƙarƙashin inuwar takobi. Duk wanda takobi ke masa inuwa, to yana dab da ƙofar aljanna kenan. Sun makala, sannan annabi ya ce, Allahumma munzilal kitab, ya Allah ya mai saukar da littafi, wa mujriyas sahab, ya mai gudanar da girgije, wa hazimal Ahzab, ya mai rinjayar ƙungiyoyin kafirai, ihzimhum, ka rinjaye su, wansurna alaihim, ka taimake mu akan su. Sai malamai suka fassara wannan ɗaya daga cikin zikirai din kenan. An gane ko? Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wannan baya hana kabarbari, kai kabbara, wancan yayi kabbara, sai ko musulmai ku samu kwarin gwiwa, ko kuwa sai ga tsoro ya shiga cikin zuciyarsu a sakamakon ambatan Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanazahu. Ubangiji ta ala ce wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa la tanazahu, kada ku yi jayayya da rigima da juna. Zai iya wa ku yi abin da ake kira al-ikhtilaf, sabanin fahimta. In yi fahimta da ta saba wa taka, ka yi fahimta da ta saba ta, wannan sunnar Allah ne cikin halittarsa. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Ko a gida ɗaya ka samu yara biyar, uwa ɗaya uba ɗaya, ka kawo ya duka kala biyar, sai kaga kowa ya ɗauki wani launi sabanin wanda sauran ƴan uwansa suka ɗauka. Haka halittar ɗan adam take. Halittar mu a bambance take, wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mai yawan fushi, wani mai dauriya, wani mai kyauta, wani marowaci. Ba ɗaya muke ba, ba bai ɗaya muke ba. Allah ya bambanta mu. A ce a iya yin saɓani wajen fahimta, amma abin da aka hana shine at-tanazu. Menene at-tanazu? At-tanazu shine mutum ya fifita buƙatar sa ta shi kadai akan buƙatar addini. Wato tunda ka ja na ja, buri na kawai sai na ci nasara akan ka, ba zan janye ba ko da ya bayyana a gare ni kuskure nake yi. To wannan ya zama tanazu. Burin ka shine sai ka ci nasara a kaina, ba ka son ɗaliban ka su ga wallanka, ko da ka gano ƙaryarka da kuskurenka kana ganin sai ka cije akan haka. Wannan shine at-tanazu. In gano ƙaryata da gajiyawa ta in kafe akan haka, wannan shine at-tanazu. Wato mutum ya fifita ra'ayinsa akan ra'ayin sauran, ya tsarkake fahimtarsa akan fahimtar sauran, wannan shine at-tanazu. Wala tanazu. Dai idan kun yi haka fatafshalu, za ku sami karaya. Lafazin al-fashal a larabci shine al-jubn, tsoro. To me ke kawo tsoro? Rashin yawa ko ragwanci shi ke kawo tsoro. To wato duk lokacin da kuka zanto masu jayayya da junanku, to hakan zai bayi zuwa ga ragwancinku, domin in kuna da yawa kuna da ƙarfi, in kuka rabu to kowane ɗaya na fatan rashin nasara ga ɗan uwansa. Sai ku ga aikin da abokanan adawar ku za su yi shine kuke musu a madadin su. Fatan ka ga an wayi gari babu ne, kana ganin cewa hakan shi zai baka hutu, shi zai baka sararawa. Wannan buƙatar ta cikin zuciyarka kayi tarayya kai da abokanan adawar musulunci, Yahudu da Nasara. Fatan ka a waye gari babu wani, kai ina ma ka karwa ne, ina ma kai ta'addanci ga wani wanda ka tabbatar yana furta kalmar shahada. To amma kuma wannan shine fatan ka. Menene bambancin ka da wanda baya musulunci yake irin wannan mummunan fatan ga wani? Idan ya zanto haka shine fatan ka game da ni, ni kuma hakan shine fata na game da kai, wato mu duka gaba ɗaya mun taru mun raunana kanmu, sai zanto abokanan adawa mu ƙara ce za su. Shine wala tanaza'u fatafshalu. Sannan kuma wa tazhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya tafi, a daina jin turiyar ku gaba ɗaya. Lafazin ar-rih ana nufin ƙarfi.
Malamai sun fasara cewa tazhaba quwwatukum, wadanda suka ce wa tazhaba dawlatukum, dama da kuke da ita ta kafuwa a ban kasa sai ta kau a sakamakon attanazu, dan kun yi tanazuyi a tsakaninku. Wannan ko haka ya faru hatta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin Uhud. Ubangiji ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'dahu in tahsunahum bi idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Allah ya gaskata muku alkawarinsa a karan fari, amma hatta idza fashiltum, har sai da rauni ya same ku, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya, wannan na son ya fifita ra'ayinsa akan na wannan, wannan na son fifita ra'ayinsa akan wannan. Wani ya fahimci abin da yake kai ƙarya ne, kuskure ne, amma ya kiyarda. Wani ya dai rantsi da Allah akan ƙarya dan kawai cin wata buƙatar ta shi kadai ko shi da wani nashi. To lokacin da za ku samu kanku a irin wannan hali, dole ku samu karya da tangarda. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka samu karaya, Allah ya ce da sahabbai wa tanaza'tum, kuka yi jayayya fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba bayan an nuna muku abin da dama shi kuke so, wato ganima kenan. Da haka da ya ƴan uwa, hakikanin ladubban da ke cikin waɗannan ayoyi suna buƙatar ladubbantuwa da su don cin nasara. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ubangiji ce wasbiru, wani makami na cin nasara kenan shine haƙuri da dauriya. Da idan baka yi haƙuri ba to ba za ka iya cin nasara ba. Mutumin da yake da garaje yana son lalle abin da ya faɗa a yau dole mutane su yarda da shi a yau, sannan kuma idan ya fara wa'azi dole sai kowa ya karɓa. To wannan ya tabbatar bai ɗauki makami na cin nasara ba a fagen da'awa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wahayi ake saukar masa, sannan ga mala'ika Jibril na karfafarsa ya zo masa ko da safe ko da yamma, sannan ya fi kowa fasaha, sannan ya fi kowa kyauta, sannan ya fi kowa jarunta. Amma yayi shekara 13 a Makka ta gagare shi sai da Allah ya umarce shi da yin hijira. Da fasaharsa da wahayi da karfafawar mala'ika, shekara 13. Amma kai kayi kwana 13 a garin ka kana son sai an fahimce ka, kayi wata 13 kana buƙatar dole sai an fahimce ka, kana gaggawa da hanzari. Ya fi kowa son ya ga cewa ya ci nasara cikin tazara kankanuwa, amma sahabbansa ma suna buƙatar wannan. Suka ce a shar'anta mana yaƙi mu fita. Allah ce ku fu aydiyakum wa aqimu salata, ku kame hannunku ku dai ku tsayar da sallah, lokaci bai yi ba. Amma sai ga wani ya zo yanzu yana son yayi garaje cikin kwana 5, cikin kwana 10, cikin wata 10, cikin wata 23. Manzo Allah ya shekara 23 kafin ya isar da musulunci, amma kai cikin wata 23 kana son sai ka isar da musulunci. Sai ka ga ba ƙaramin aiki ba ne ba. Da haka dole ana buƙatar mai da'awa ya zanto mai haƙuri. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ubangiji ta'ala yana tare da masu haƙuri, yana tare da wato ainihin masu juriya. Sai ce ne
لا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zanto kamar waɗannan da suka fito daga cikin gidajensu bataran, suna masu girman kai da jijji da kai, wa ri'a'an nas, kuma suna son su yi riya, su nuna su jarumai ne sun fi kowa jarumta. Kar ku zama haka. A filin yaƙi ana buƙatar tawazu, kaskantar da kai. Sannan a filin yaƙi kuma ana buƙatar ikhlasi, kyakkyawan niyya. Domin albatar kishiyarsa shine at-tawadu, ri'a annas kishiyarsa shine ne al-ikhlas. Kaga duk wannan ka haɗe su cikin abin da aka ambata a baya. Idza laqitum fi'atan fasbutu, kaga asabat. Sannan zikir, wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sannan kuma ta'atullahi wa rasulihi, wa ati'u Allah wa rasulahu. Sannan kuma adamu tanazu, wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sannan kuma as-sabru, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Sannan kuma at-tawadu, wa la takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran. Sannan kuma al-ikhlas, kyakkyawan niyya, wa ri'a'an nas. Sannan kuma wato karfafar gaskiya a duk inda take, ko da wanda ya faɗe ta kishiyar ka ne. Domin kishiyar haka shine karfafar ƙarya wadda kafirai suka yi wa yasudduna an sabilillah. Allah ya ce kar ku zama kamar waɗanda suke fita da girman kai, kuma suke fita dan riya, kuma suke fita don su hana mutane bin gaskiya. Kullum ka zanto kai kake buɗewa mutane ta farkin shari'a su shiga, ba kai kake buɗe musu ƙofar bata don su faɗa cikin ta ba. Tafarkin shari'a kuma yana cikin littafin Allah, yana cikin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Bisa ga kyakkyawar fahimta ta magabata, as-salafu salih, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Duk wanda zai addini yau, idan addinin shi bai zama irin nasu ba, to ya tabbatar yayi kuskure. Duk wanda zai kudurce aqida ta zuci ta saba ta su, to tabbatar yayi kuskure. Don sai in mutum yayi imani irin nasu ne sannan ya zama karbabbe. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Ya ƴan uwa, bayani akan wannan aya da abin da ya biyo bayanta da dalilin da yasa aka ce la takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas yana buƙatar sharhi da bayani wanda a yanzu mintunan ba za su isa ba, sai dai in Allah ya kai mu mutum gobe. Mai tambaya ta farko ya rubuto cikin harshen Larabci, yana tambaya dangane da dattijo da baya iya azumi saboda yawan shekaru. Mun sha faɗa a wannan majalisi cewa abinda dalilai na shari'a suka nuna, dukkan wanda ya manyanta, mace ko namiji, ya zanto ba zai iya yin azumi ba, in ko har zai yi to zai sha wahala sama da ta al'ada, sama da wadda aka saba sha, zai jigata ya fita daga cikin hayyacinsa, to an yafe masa. A madadin yin azumi zai rinka ciyar da miskini ne. Ta hanyar haka waɗansu magabata suka fassara gabar nan da ke cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mahallu shahid wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya yin azumi amma za su sha wahala sama da ta al'ada, za su jigata sama da kima, to su ajiye azumin sai wato ainihin su ciyar da miskini a madadin kowane yini. Dattijo mai shekaru ya shiga ciki, mace ko namiji. Mace mai juna biyu ta shiga ciki idan cikin tana wahalshe ta sama da wahala ta al'ada. Haka kuma mace da take shayarwa ita ma ta shiga ciki. Haka mutumin da Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da aikin wahala, kamar dan kurkuku da aka tsare shi aka ce zai shekaru kaza tare da ayyukan wahala, fasa dutse, saran itace, to wannan shi ma yana cikin wannan aya kamar yadda malamai suka yi bayani. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da yawan sha'awa tana damunsa har mazi na fito masa, alakar hakan da azumi. Fitowar mazi bisa ga zance mafi inganci ba ta karya azumi. Akwai malaman da suka ce tana karya azumi zai rama ɗaya, amma fitowar mazi baya karya azumi bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili. Idan an ce bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili, wannan ya nuna akwai wani zancen ɗaya daban kenan wanda baya da ƙarfin dalili. Sannan kuma yake magana akan cewa idan mutum ya yi mafarki, to kaga wanka ya kama shi kenan na janaba. Ba daga yin mafarki ne wanka ke kama mutum ba, sai in a cikin mafarkin ya fitar da mani. Amma ko da mutum ya yi mafarkin saduwa da mace sai bai fitar da mani ba, wanka ba zai kama shi ba. Haka kuma ko da ba zai iya tuno mafarkin ba, sai ya wayi gari ya farka daga bacci ya ji shi duk mani ya bata jikinsa, to kaga kuma dole ya wankan janaba, ko da ba zai iya tuno me ya faru ba. Dan haka dai hukuncin yana da alaka ne da fitowar mani. Idan har ya fito lokacin da mutum ya mafarki, to wajibi ne ya wankan janaba. To yake tambayar mutum ya zo zai yi wankan janaba da wanka din na jika jiki, wankan tsafta ko wankan soso da sabulu, to wanne zai fara yi? Zai fara yin wankan janaba sannan wancan, ko kuma zai fara yin wanka na gari duka sannan na janaba? Duk wanda ya fara yi ya halatta. In ka fara yin na janaba ya halatta, in wancan ka fara yi ya halatta. Tunda janaba din hukunci ne, kasancewar ka yi wanka ba da niyyar janaba ba baya gusar da ita janaba. Hukunci ne wanda yake buƙatar sai ka yi masa niyya ta musamman kuma bisa ga wata kaifiya, wato sifar wankan da shari'a ta bayar, sannan in ka yi hakan janaba din ta kau. Wanda yana maganan cewa yana da yaro sama da ɗaya kuma duk ya sa su a makaranta, sai dai akwai makaranta wadda take ba da ilimi mai inganci, ya ambaci sunanta. Yace to in har zai sa yaran duka a makarantar ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba, da haka sai ya zaɓi ɗaya guda ɗaya ya sa yake biya masa wannan makarantar mai tsada, sauran kuma ya ƙyale su a makarantun gari duka. Ya yi laifi? Ba ka yi laifi ba, la yukallifu Allahu nafsan. Da a rasa duka ba gara a samu wanda zai fi ba, sai dai a irin nan kar ka yi son kai ka zaɓi ɗan wadda ka fi so ka ce shi za ka sa. In ka zaɓi wanda ya fi ƙwaƙwalwa, ya fi hazaƙa, wanda kake ganin kai ma idan ka kashe masa kuɗi baka yi hasara ba.
Da akwai ɗan gatan da zaka kashe mishi kuɗi yayi karatu a gida, ka kai shi har waje, ka kashe daloli ko kwakwalwar ba komai a ciki gyam. Kaga bai kamata kai wannan ba. Saboda kar ka ɗauki ɗan wanda ka fi so, a'a, ka ɗauki wanda kake ganin zai fi fahimtar karatu. To ko da ba ita ce ko mahaifiyarsa ba ita ta fi shiga ba a wajenka, kai dai wannan shine abin da ya kamata ka yi. Wato ka san faɗin wannan ya sa idan kai namiji ne zaka san halayen mazaje. Dan wani dai idan ka ce zaɓi ɗaya sai ya zaɓo ɗan wani ɗakin, ya ƙyale na wani ɗakin. Wanda yake tambaya dangane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa dukkan wanda ya mutu ba tare da yawa wani shugaba mu baya a baya yayi mutuwa irin ta jahiliya. Farko, wanne ne irin shugaban da ake buƙata? Sannan na biyu, yaya mubaya'a take? Idan an ce mubaya'a shine ka je ka sallama, ka je ka samu wani shugaba kai masa alƙawalin da'a, cewa duk abin da ya maka na umarni ko hani wanda bai saba wa abin da Allah yake so ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, to za ka yi masa da'a da biyayya akai. Wannan ita ce mubaya'a, za ka bi shi fil ma'ruf, cikin abin da yake daidai. To idan aka ce duk wanda ya mutu ba tare da yawa shugaban mubaya'a ba ya yi mutuwar jahiliya, waɗansu suna fahimtar hadisin bisa da kuskure su ɗauka cewa wato ya mutu kafiri. Wannan kuskure ne. Abin da ake nufi, ya mutu a cikin hali da mutanen jahiliya suke mutuwa a cikinsa. Daga cikin halayen da suke mutuwa a ciki akwai mutuwa akan kafirci, wanda ba shi ake nufi ba. Akwai mutuwa ana cikin halin zaman taci barkatai, taci barkatai wato babu shugabanci, babu tsari. To wannan halin larabawa kenan a lokacin jahiliya, suna zaune taci barkatai, babu shugabanci, kowa yana bin gidansu, yana bin mahaifinsa ko ya bi kakansa, amma a gari ɗaya babu wani shugaba da aka yadda da shi ake bin shi. To irin wannan halin wato bai dace ba musulmi su samu kansu a ciki. Wato ya kamata musulmai suna da kaɗaitaccen shugabanci wanda zai kaɗaita su su duka. Akwai shugaba da zai umarni da hani ya ja su akan tafarkin Allah. Kuma wannan shugaban da ake iya wa mubaya'a ba wai shugaba na waɗansu mutane ba ko wata ƙungiya da ta kafa kanta ko mutane suka kafa ta, ba shi ake nufi ba. Dan shugaban kowace ƙungiya ai mutanen da suke cikin ƙungiyar ne suke masa da'a da biyayya. Sannan kuma shi wannan shugaban da ake wa da'a da biyayya din za a yi masa mubaya'a, shine wanda yake da ikon kafa kotuna, yake da ikon ajiye gidajen kurkuku dan ya sakaya waɗanda suka yi laifin da ya kamata a sakaya su. Sannan waɗanda suka yi ba daidai ba ya zartar da hukuncin Allah a kansu. To irin wannan shugaban. Amma wanda ba irin wannan shugaban ba, wanda ba zai iya kama wani ya daure ba, ba zai iya yanke hukunci ba, ba zai iya yin haddi ba, ba zai iya yin shelar jihadi a shi ba, kai masa mubaya akan me? Sannan in na ki masa mubaya kuma sai a ce shikenan in na mutu na mutu da jahiliya. Wannan sai dai mu haɗu dan mu samu abin da ake kira wa ta'awunu alal birri wa taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Mun samu wani shugaba, mun kafa ƙungiya ta addini wadda take da manufa ta yada sunnar annabi, sai muka ce ga wani shugaba, to wannan za mu masa biyayya ne gwargwadon at-ta'awun alal birri wa taqwa. Amma ba za a tuhumce ni ba in na ce na ki bin sa, irin tuhumar da za a yi min inda khalifa ne na musulmi na kibi. Hukunci na ba zai yi daidai da wanda ya tawaye wa wani halifa na musulmi ba. Don shi halifa na musulmi yana da sulta a hannunsa. Sulta ita ce mulki, kamar yadda na faɗa, naɗa alkalai ko tuɓe su, kafa kotuna, zartar da dokar Allah akan wanda ya yi abin da ba daidai ba. To shugaban da yake da wannan ƙarfin shine ya zama wajibi a yi masa mubaya'a, ko da shi a karan kansa yana wani laifi, amma duk lokacin da ya ce abi Allah wajibi ne a yi masa da'a kan bin Allah, ba za a bi shi ba kan laifinsa. Ko da shi fasiki ne, ta iya yiwa mashayi ne, ta iya yiwa yana waɗansu ayyukan barna, amma ya zama wajibi a bi shi saboda yana da tsare da abin da ake kira as-sulta al-islamiyya, gwamnatin musulunci a hannunsa. Dan riƙe gwamnatin musulunci baya nufin shi kenan mutum ya zama masumi baya laifi, amma da yana zartar da dokar Allah ko da shi yana da waɗansu laifuka a karan kansa, wannan baya hana a yi masa da'a ko biyayya. To abin da hadisi yake nufi kenan, wallahu a'lam. Wannan yana tambaya kan menene munafunci, ko me hukuncin munafiki, ko me matsayinsa a wajen Allah. Lafazin daga larabci ne, daga nifaq ne. An nifaq a cikin larabci na nufin bayyana zahirinka kishiyar baɗininka. Da baki ka faɗi wani abu, amma a zuci kishiyar wannan abin da a cikin zuciyarka. Wannan shi zaka fahimta cikin faɗin Allah ta'ala da yake bayyana sifofin munafukai: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun Da faɗin Allah ta'ala yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Da faɗin Allah ta'ala idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Da sauran ayoyi makamanta waɗannan, waɗanda suke nuna munafikai za su zo gaban annabi su ce mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ko mun shaida kan manzon Allah ne, amma kuma da baki suka faɗa ka a zuci ba su yarda da shi ba. Qalu nashhadu innaka la rasulullah, Allah zai ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. To ai kafin su faɗa Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, Allah ya san munafikai ƙarya suke da suka faɗa ka. Dan haka annifaq shine mutum ya bayyana zahirinsa kishiyar yadda yake a batininsa, ya faɗi abu da baki irin wanda babu shi a zuciyarsa, wannan shine munafiki. To kuma annifaq malamai sun kasa shi kashi biyu, akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul amali munafunci a aikace, mai irin wannan mummuni ne ya furta kalmar shahada kuma ya yadda da kadaitakar Allah a zuciyarsa, ya yadda da cancantar manzon Allah ya zama annabi kuma shugaban annabawa cikamakin manzanni, sai dai a aikace yana aiki irin aikin munafukai. To wannan shine abin da ake kira annifaqul amali, munafincin aiki, ba munafincin kuduri ba, ba munafincin aqida ba. To kuma shi ake kira annifaqul asghar, ƙaramin munafunci. Wannan manzon Allah ya bayyana irinsa cikin hadisi, ya ce ayoyin munafiki guda uku ne, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddasa kazaba, ƙarya na ciki, wannan sifa ce ta munafunci. Wa idza wa'ada akhlaf, saba alƙawali yana ciki, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Sannan kuma wa idza atumina khana, idan an bashi amana kuma zai yi ha'inci, zai ci amana. To duk mai irin wannan baka ce masa munafiki, sai dai ka ce mai siffar munafikai. In ko har ka ce munafiki, sai ka ce wanda yake ƙaramin munafici, wato wanda yake munafunci a aikace amma zuciyarsa garau take ta fuskar aqida da tauhidi da kadaitakar Allah. Wannan shine annifaqul amali. Amma na biyu shine annifaqul i'tiqadi, munafincin aqida, munafincin zuci. Wato a zuciyarsa ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah, amma a baki yana faɗin ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah. To wannan munafunci babban munafunci kenan, shine annifaqul akbar, wato babban munafunci. Mai irin wannan ba musulmi ba ne ba, ko yayi da awar musulunci. Dan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce me wa ma hum bimu'minin, ya kore musu imani. Da ya ce wa ma hum bimu'minin, inda an ce wa ma hum mu'minina ma larabcin yayi, ma a nan gurin ta'amalu amalu laysa, hum din a nan gurin sai zanto ismu ma marfu'un lakinnahu mubayyin mabniun ala sukuni fi mahallin rafi, sai zanto mu'minina shine mansub, amma sai aka karo ba wa ma hum bimu'minin li tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa ma'ana. Dan saboda haka Allah ya kore musu imani ta hanyar ƙarfafa ma'ana, kasancewar jumla ce ismiya, kasancewar kuma ga ziyaratul ba a ciki. Wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da haka wannan shine munafunci. Allah raba mu da munafunci, ko ƙaramin ko babban. Guda biyu na ƙarshe, ɗaya daga cikin su yana cewa da Allah a ja hankalin shugabanni a jami'a wanda suke da haƙƙi na ɗaukan ɗalibai. So da dama ɗalibi zai gabatar da takardunsa, ya cancanta a ɗauke shi, yana da kiredai da ya kamata a ɗauke shi, amma sai a ki ɗaukan sa don saboda shi ba ɗan wani ba ne, ko ya fito daga ƙauye, ko kuma iyayensa masu ƙaramin ƙarfi ne. In har haka abin yake, to kaga a nan gurin an ci amanar ilimi kuma an ci amanar ƙasa. Domin ƙasa lokacin da ta gina jami'o'in ta bata ce ba ta yi don 'ya'yan mala'u kaɗai, an yi ne domin duk wanda ya cancanta. Kuma jami'a ta sanya ta shimfiɗa ka'idoji na kowane kwas kake son ka karanta, akwai wani adadi da ake son ka samu na credit, idan ka samu akwai adadi na kaza, in kana da wannan ɗauke ka, in baka da shi kuma a ƙyale ka. To ya kamata a ce wannan ka'idar aka bi wajen ɗaukan mutane a jami'a. Mutum komin wadatar mahaifinsa, komin mukamin mahaifinsa, in bai cancanta ba a ƙyale shi, ya sake komawa karatu. Mutum kuma komin talaucin gidansu, in ya cancanta kuma a ɗauke shi. To ta hanyar haka ake raye ilimi. Amma a yanzu idan ya zanto cewa ba za a ɗauki mutum ba sai in ya zanto ɗan manyan mutane ne, ɗan talaka ko ya yi karatu wato ainihin ba za a ɗauke shi ba, shi ɗan manyan mutanen ba zai karatu ba, sannan kuma shi talakan an dakushe gwiwarsa shi ma ba zai ba. Sai ya zanto a ƙarshe ƙasa ce ta cutu, ta tara jahilai masu takardar shaida da ba su san komai ba a gabanta, wanda ba za su iya mata amfanin komai ba.
To da haka da ya kamata masu kishin al'umma, masu kishin addini ya kasance sun lura da wannan tallafawa ƴaƴan masu ƙaramin ƙarfi, matuƙar sun cika ka'idojin da ya kamata a ce an ɗauke su an ba su admission a cikin kwasa-kwasai da ake karantarwa a jami'a. Wannan amana ce na dukkan mutumin da yake riƙe da wani wuri na gudanar da ilimi. In har bai yi hakan ba, to ya ci amana, kuma zai zama abin tambaya a gaban Allah gobe kiyama.